Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Abdurrahman yake zuwa gidan su Sumayya har yake mata ta'aziyya, yake taso mata da wani miki da ya daɗe a zuciyarta. Yanzu za mu ɗora. Yanayin sanyi ya fara ja yayin da zafi ya fara sako kai. Wannan shi ke nuna alamu na tahowar damuna. Mafi yawancin lokuta zafi bata iya bacci mai yawa, hakan shi yake sanya tashin wuri. Ƙarfe 10 Natu ta kammala ayyukan gida, bata ma jira tashin Halima ko Zainab. Wanka tayi ta sanya kaya, sa'annan ta ɗibi kayan kari daga kicin ta shiga falon mama. A zaune ta same ta ita ma tana gyara mafitai tunda lokacin amfanin su ya zo, kasancewar ba kowa ke samun wuta ba. Nan ta zauna tana karyawa suna hira da mama. Bayan ta kammala ta ɗauko kayan haɗin humrarta tana faɗin, "Mama, bari ki ga na fara haɗawa Anty Dije tata. Saura kwana 5 ta zo, kada lokaci ya ƙure." Ai kam idan ta zo baki mata ba, ke da ita. Ya taku kada ku saka ni a ciki. Dariya Sumayya ta ɗanyi tana buɗe robar turaren wuta. Ai ba a shiga faɗan uwa da ɗa mama. Allah mama, tun ina mamakin irin ƙaunar da Anty Jiji ke min har na zo na daina. Murmushi mama tayi, ko dan san muna gida tamu tafi zuwa ɗaya. Ai da na haifi Abubakar lokacin bata yi aure ba cewa tayi sai ta karɓe shi. Sanda na haife ki ma ba sa garin nan ita da Faruku. Da tuni gunta zaki tashi. Kin ga kuma kina da shekara 13 aka aurar da ke. Kai take jinjinawa tana haɗin humrar tare da jin daɗin labarin da mama ke bata. Halima wadda bata jima da tashi a bacci ba ta shigo ɗauke da wayar da ke burare Sumayya wadda gunta wayar ta kwana ta miƙa mata. "Yaya, ana kiran ki." Kanta ta ɗaga ta dube ta. Waye? Baƙuwar lamba ce. Ta ɗaga mata kiran sannan ta miƙa mata. Ƙarawa tayi a kunnenta tana mai sallama, daga ɗaya ɓangaren aka amsa mata sannan ta buƙaci sanin waye. Ajiye wayar. Ajiyar zuciya ya saki yana lumshe idanuwansa. Amma kam ban ji daɗi ba da har cikin sauri haka kika manta da ni Sumayya. Gabanta ne ya faɗi dan ba gizo kunnenta ke mata ba, muryar Lukman ce. Riƙewa tayi cikin ƙarfin hali tace, ba abin mamaki ba ne dan mace muryar namiji bata sani ba. Dariya ya ɗan saki sannan ya ce, Lukman ne Sumayya. Lukman tsohon mijinki wanda kuma yake fatan sake zamtowa mijinki a karo na biyu. Jikinta ne ya ɗau ɓari, sai kawai ta katse wayar tana duban Halima da ta zuba mata ido tana kallon ta. Maman ta shiga uwar ɗaki mai da mafitan. Halima, Lukman ne wai, ta faɗa muryar ta na rawa. Menene? Me ya gaya miki? Ba komai. Shine kuma kika bani kika wani ruɗe har yau kamar mu ne yayin ke ce ƙanwar wallahi. Kin ga ki tsaya ki ji me zai faɗa miki kawai ki katse wayar ba. Cewa yayi tsohon mijina kuma mai fatan sake zama mijina. Dole aka ce haka za ta tabbata? Ta tambaye ta tana kallon ta. Shiru tayi bata amsa mata ba. Ganin bata da damar amsawa ya sanya ta juyawa za ta fice. Sai Sumayya ta miƙa mata wayar tace ta fita da ita. Gabanta ne ya dinga faɗuwa, sai aikin nata ya koma sukuku. Saɓanin ɗazu da take yin sa cikin karsashi. Har mama ta ankara sai dai bata tambaye ta ba. Tana zaton ko Muktar ta tuna, da yake yawancin lokuta hakan na faruwa da ita idan ta tuna da shi. Tana shirin miƙewa ta adana kayan Halima ta sake shigowa riƙe da wayar idanunta ta tsare da shi. Ya akai? Ba Lukman ba ne wannan karan yaya, Abdurrahman ne. Tsaki ta ja tana ci gaba da ayyukanta, tana gama lura da take-takensa. Duk ƙanwar ja ce, ɗauki kice bana kusa. To, Halima ta faɗa tana ɗaga wayar gami da ficewa daga ɗakin. Sai bayan kusan awa ɗaya sannan ta dawo ɗakin tana dariya ta dubi Sumayya. Wallahi yaya kin bin kunya, kin ga ya Abdurrahman ya gane fa. Cewa yayi har da ni a yi masa ƙarya ko? Yace za ya zo anjima za mu haɗu. Shiru tayi ba tare da ta ce komai ba. Bata fata ko buri Abdurrahman ya ɗora daga inda ya tsaya wajen yaɗa manufarsa. Domin a yanzu ba ma Abdurrahman ba, bata buri kowanne namiji ya so ta, don kwata-kwata bata ji a rayuwarta zata iya sake yin aure. Idan tayi tana jin kamar ta ci amanar Muktar ne, gwara ta ci gaba da rayuwarta haka har ita ma tata ta zo ta tadda ita ta haɗu da Muktar ɗinta Aljannatul Firdausi. Idanu ta dinga zubawa tana addu'a kada ya zo. Addu'ar ta kuwa ta ci dan bai zo ɗin ba har suka kwanta. Sai dai washe gari da yammaci ta gama wankan ta kenan tana shafa mai ta ji muryarsa a tsakar gida. Yau duk a kasalance ta wuni cikin mutuwar jiki saboda yadda Lukman ya matsinta mata da kira da turo saƙonnin ban haƙuri da yafiya da kuma yunƙurin dawowa gare ta. Baki ɗaya ya birkita mata.
Kunya bai san yadda ta tsani batun aure ba yanzu, san ya fice mata a kai. Ta yaya za ta yi marmarin abin da ta sha wuya a cikinsa? Baki ɗaya tarihin rayuwarta wahalar aure ce wadda ta cin mata ta jigata ta cikin ƙananun shekaru. Ta kammala sanya kayan tana shirin tada sallah wadda za ta yi ne a makare don lokacin ya fita. Zainab ta shigo wadda ta gama shiryawa za su yi yinin biki ita da mama. Ya Sumayya, ki zo, in ji ya Abdurrahman. Ina zuwa, tace tana yunƙurin tada sallah. To mun fita, in ji mama. Tace ki kula da yadda Halima za ta sanwa kada ta yi yawa tunda yau banda malam. Kai ta gyaɗa mata don ta riga ta tayar ɗin. Falo zuwa tsakar gida ta duba duk baya nan. Hakan ya sanya ta leƙa tsoronsa a bakin suturum ta hangi takalmansa. Sai ta sanya silifas ta fita zuwa can. Da sallama ta shiga, ya ɗaga kansa daga wayar yadda yake daddannawa ya dube ta. Gefe can ta samu ta gaida shi, ya amsa idanuwansa na kanta. Kallo ya fara mata yawa, saboda haka ta kau da kai tana shirin magana, sai kuma ya riga ta. Ni ma sai an jima. Sannan za a fito. Idanu ta watsa masa wanda suka sanya shi lumshe nashi idon. Sau ta yi murmushi ba tare da ta dube shi ba ta ce, wani irin jan aji kamar saurayin da ya zo zance gun budurwarsa. Ai hakan ne, saurayin ne ya zo zance gun budurwarsa, ko kin manta? Sai ta sake duban sa, maganar ta taɓa ta duk da ta tsammaci hakan. Shi ma ya kalle ta cikin son mai da maganar wasa ta ce, ah to ai kayi kuskure, ka manta ni ɗin ba budurwa bace, saboda haka sai dai bazawari ya zo guna ba saurayi ba, saurayi sai budurwa ai. A haka na gani ni kuma ƙyasa ina matuƙar so, shi kuma ya faɗa ba tare da alamun wasa ba. Ganin yana son mai da zancen gaske saɓanin yadda take son maidawa, sai ta waske da cewa, yau kuma surfa ce ta tashi daga toge a sit room ɗin maimakon ka shiga ciki yadda ka saba. Neman aure na zo, kin ga bai kamata ci gaba da shiga cikin falon surukai ina zama ba. Sai ta ɗan yi dariya duk a son ɓangaren da zancen. Ai wai auren Halima ko? Ya fuskanci da gangan take watsi da manufofin shi da yake son yaɗawa. Hakan ya sanya ya kira sunanta wanda ya tilasta mata dubansa. Kin san ko ina idan na faɗi irin wannan magana da gaske nake ko? To har yau ɗin nan ma hakan take. Da gaske Sumayya, na dawo neman auren ki ne karo na biyu, babu wasa. Kuma ina fata wannan karon ni zan jefa ƙwallon. Shiru tayi tana jin yadda zuciyarta ke bugawa. Buƙatar ɗinta ta tuna, ta ɗaga kai tana kallon Abdurrahman idanunta fal ƙwalla. Yanzu kai ma sai ka yarda na ci amanar ya Muktar? Cikin rashin fahimta ya tsuke gira. Cin amana kamar yaya? Da aurensa ne a kanki? Ina ce ko da yana rage halas ne na aure ki bare ya rasu. Kalmar ta mata daɗi ba daɗi sai ta miƙe. A gunka Muktar ya rasu, amma ni a cikin zuciyata rayayye ne tamkar yadda kake a raye. Sai ta juya ta fice kuka na ƙwace mata. Sam bai tunanin wannan maganar ta isa ta ɓata mata rai ba, amma da ya tuna cewa har yau tana cikin zafin mutuwar uban ɗanta sai ya mata uzuri. Hakan ya sanya ɗaya daga cikin room ɗin ya wuce ba tare da ya dawo ciki ba. Har dare ranta ne a jagule tana zaman lissafi ne jagula mata lissafin ta. Tana ganin kiransa ta share mai, daga bai ɗaga ba sai ta tura mata text. San cewa ana shirin jagula mata lissafi ba sai washe gari da azahar. Tsinkayen sallamar su Nuwaira tsakar gidansu, baki ɗaya yaran ne cikin kyakkyawar shiga da ta bayyana mata har yau ba su sauya kan turbar da ta ɗora su ba. Zuciyarta ta dinga bugawa, tsoro ya cika ta, duk da a ɓangare guda ta ji farin cikin ziyarar tasu. Sosai ta ji daɗin zuwan yaran. Basma ta dube ta, anti, abbanmu ne ya kawo mu, ya ce wai ke ma za ki dawo gidanmu ko? Yarinyar ta tambaye ta. Murmushi tayi tana shafa kanta. Basma, har yau surutun nan na nan kenan, ta faɗa da sigar son ɓangarar da zancen. Tare suka wuni da ita suna zagaye da ita suna bata labarin gidansu da yadda lamura suka sauya, inda suka yi daidai ta yaba musu, inda suka kuskure ta gyara musu, ta nuna musu yadda ake yi. Da yamma sun gama sallar la'asar sun sake cin abinci, Nuwaira ta dubi Sumayya, anti dan Allah ki daure ki dawo gidanmu, Abba ya ce mu roƙe ki, muna son ki wallahi anti, baki ga yadda Hajiya ma ke son ki dawo ba. Na ji tana cewa ba za ta sanya baki ba tun yanzu, kada nauyinta ya sanya ki abin da baki niyya ba, ta shiga haƙƙinki. Dan Allah anti ki dawo, ta faɗa tana karkatar da kai. Sai Islam ma ta matso, i wallahi anti, tun da kika tafi baki ɗaya gidanmu babu daɗi, ko Abba ma barin gidan yayi bai fi wata ɗaya da dawowa ba, da ya dawo kuma kullum masifa suke da mama, gidan babu daɗi, muna gun Hajiya koyaushe.
Ki dawo anti, dan Allah, kin ji? Kasa magana tayi baki ɗaya, wato Lukman kwasa mata yaransa yayi kenan su masa kamfen su ɗaure ta da jijiyar jikinta. Anti, baki ce komai ba, cewar Nuwaira wadda ta ƙagu ta ji Sumayya ta amsa. Murmushi ta sanya ta kama hannayensu ta haɗe guri ɗaya. Kun san komai nufi ne na Allah, kuma kowanne bawa da irin tasa ƙaddarar. To ku yi ta addu'a, idan akwai alkhairi zan dawo insha Allah. To anti, suka faɗa jikinsu a sanyaye, duk sai suka bata tausayi. Babu shakka yaran abin tausayi ne, su masu uwa ma kenan bare mara uwa a gidan, ko da yake da uwa ƙwarai shine jigon farin ciki da jin daɗin rayuwar ƴaƴa duniya da lahira. Ƙarfe 5 saura ya yi aiko yaro yayi sallama gidan, ya ce su Nuwaira su fito. Tuni Basma ta sheƙa da gudu ta gano Abba nasu, sannan ta dawo. Abba ne ya ce ku fito. Kyautar humra da kwalakta ta yi wa kowannensu, sannan ta zuba wa wata da yawa ta haɗa da turaren wuta, ta ce su kai wa Hajiya. Bakin ƙofar soro ta ja tunda tana musu sallama. Nuwaira ta dube ta tana narai-narai da ido. Anti, iya nan ko ƙofar gidan ma zaki raka mu? Dariya tayi, ta fuskanci wayo yarinyar take so tayi mata. Shikenan mu je, ta faɗa. Tana tsaye bakin mota ya bubbuɗe ƙofofin, ɗaiɗai yaran suka dinga shiga, tana musu sallama sannan ta rufe musu ƙofar mota. Tana ɗagowa suka haɗa idanu. Ku gaida gida, ku gaida min Hajiya, ta faɗa tana juyawa da niyyar shigewa ciki. Da sauri ya tari gabanta. Haba Sumayya, ko gaisuwa ai kya tsaya kuyi ko? Ta tabbata idan yaran yana kanta, hakan ya sanya ta tsayuwa yana duban sa. Don girman Allah Sumayya, ki min alfarma ki koma gidana. Ki min alfarma ko don rayuwar yarana. Ni kuma tawa rayuwar fa? Ta amsa tana tambaya kai tsaye. Sumayya, gidana ya sauya a yanzu da ƙafafuna ke tsaye. Hijabin da ke lulluɓe da idanuwana Allah ya yaye min shi. Ki taimaka ki koma gidana, ki cika masa mana sauran haske da farin cikin da muke buƙata. Kowa a gidan na buƙatar ki Sumayya. Dan Allah kada ki guje mu. Kai ta kaɗa. Lukman, bani da buƙatar na yi aure har na koma gida ga mahaliccina, domin ina fata na je na haɗu da mijina uban ƴaƴana. Ina mai baka shawara tun wuri kayi haƙuri da ni. Ta ƙarashe zancen zuciyarta na rawa, ta kewaye shi ta wuce ciki. Jiki babu ƙwari a sanyaye shi ma ya koma cikin motar ya tada da ita ya bar layin. Tana shiga Zainab na miƙa mata waya. Bata san ko waye ba, haka bata tambaya ba. Ta ma yi tsammanin Anti Dije ce don ta ce anjima za ta kira. Wayar ta maƙala a kunne, muryar Abdurrahman ta mamaye dodon kunnenta. Ba Muktar kaɗai ba, a ji har Lukman ma na raye a zuciyarta. Tambayar da ya fara jefa mata kenan wadda ta sanya ta saurin janye wayar daga dodon kunnenta. Yaushe Abdurrahman ya ganta da Lukman? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Kawai sai ta tsinci kanta da fashewa da kuka. Saman katifarta ta faɗa tana kifa kanta saman fulo. Baki ɗaya cikin kwanaki 4 zuwa 5 kacal sun lalata mata zaman lafiyar zuciyarta, ruhinta da na gangar jikinta. Wa ya ce musu tana da buƙatar aure a yanzu? Wa ya ce musu tana buƙatar wani daga cikinsu? Akan me za su yi mata katse cikin rayuwar da ta lallaɓa ta fara samun natsuwa da dangana? Su suka ce mance da Muktar ta fara sabuwar rayuwa da su, ta mance da mutumin da shi ya fara gina tunani da zuciyarta. Ƙarar wayar ta karo na biyu ya sake katse mata tunanin da ya karaɗe ilahirin ƙwaƙwalwarta. Kamar ba za ta ɗaga ba sai ta ɗaga lambar Anty Dije ke yawo bisa fuskar wayar. Kamar ba za ta ɗaga ba sai ta ga lambar Anty Dije ke yawo bisa fuskar wayarta. Ƙara fashewa da kuka tayi ta ɗaga sunanta. Zuciyarta ta sake karyewa. Ta san a irin wannan yanayin babu wadda take buɗewa damuwarta irin Anty Dijen. Ta so a ce a yanzu tana kusa da ita. Sai ta ɗaga kiran da sauri. Sai dai maimakon sallama da Anty Dijen ke tsammata, sai ta ji sautin kukan Sumayya ya karaɗe kunnuwanta. A ruɗe Anty Dije ta soma tambayar ta, lafiya Sumayya? Me yake faruwa? Ko wani ne ya mutu? Ta jero mata tambayoyin baki ɗaya. Jin ta shiru bata tanka ba ya sanya ta ita ma shiru tana sauraron kukanta. Ta tabbata wata matsalar ce ta taso mata, haka jikinta ya bata. Tausayin yarinyar take ji, sai yaushe ne za ta fita daga matsala? Sai da ta ɗauki aƙalla minti 10 sannan ta soma magana cikin karayar zuciya. Anty Lukman da Abdurrahman ne. Me ya same su? Anty, dukkansu sun dawo.